Wata yarinya ta yi tambaya, bari kuma mu bata amsa. Ta ce, "Guys, maza, are you get her when you get her number, contact, how long do you wait before calling?" Idan ka karɓi number mace, wani tsawon lokaci kake ɗauka kafin ka kira ta? To amsan shine, in misali ka karɓi number mace yau, you understand? Ya fi dacewa ka ɗan bata kaman kwana 2 kafin ka kira ta. You understand? Kwana 2 kafin ka kira ta. Zan gaya muku dalili. Misali ka je ka karɓi number mace. Okay, ya ake karɓan number mace first? Kamar yadda na gaya maka, akwai direct and indirect methods na karɓan number mace. Direct and indirect method na karɓan number mace. Amma mata sun fi turning down, ba su cika karɓan indirect, direct method ba, because direct yana zuwa kamar akwai gaggawa a ciki, kamar desperate. Kuma mace ba ta son desperate. Me nake nufi da direct? Direct misali, "Salamu alaikum, ka da Allah ina son ki ban number ki. Na gan ki ina son ki." Wata za ta iya baka number, wata kuma za ta ji kamar kai, ya dai haka daga haɗuwa kawai sai dai in baka number. Indirect kuma za ka ɗan tsokane ta ko ka ba ta dariya, ka ɗan diverting attention ɗinta. Zan ba ku misali indirect. Misalin indirect shine, "You look nice and I could make more friends like you." Kai, gaskiya kin yi kalan mutanen kirki. Zan so a ce kin zama abokina, abokina. You understand? I was arguing me and my friend yesterday that girls love money than love. Which one you choose? Jiya nake musu ni da abokina wai mata sun fi son kuɗi akan soyayya. Kuma na ga kina da wayo, kina da wayewa. You understand? Kina da ilimi. Shin da gaske ne mata za ta ce maka mata sun fi son soyayya akan kuɗi? Ko da a ce tana son kuɗi, mata suna da wayo. In ta ce maka tana son kuɗi, daga gun za ka fara calculating cewa ita ba matan aure ba ne. To za ta ce maka mata sun fi son soyayya. Wow, that is very good. To ina sauri sai ka miƙa mata, because ita mace, kamar yadda na gaya muku, number one thing da mace take so a jikin namiji shine tana son namiji mai kwarjini, mai confidence. Confidence shine ba kai za ka ce a da Allah bani number ki. A'a, no, no, no. Ka miƙa mata, samin number ki. Confidence ne, kwarjini ne, ba kowa yake iya ba. Idan ta sa maka number, idan ta baka number ƙarshe guda huɗu ne a number ƙarshe. You understand? In misali ta sa number in ƙarshen ta ƙira maka four a ƙarshen, sai ka ƙira mata, sai ka ce three ne ko? Sai ka ce three a ƙarshen. In ta ce a'a ba three ba ne, four ne, to tana so ne ta baka number. Idan kuma kai canja number ƙarshe ka ce kaza ne, ta ce eh kaza ne, daman ba ta so ta baka number ne, because waƴansu mata suna ba da number ne saboda ba ta so ka dame ta, ba ta so ka cika ta da surutu kawai, ba ta son ma mu'amala da kai. Za ta baka wrong number saboda in ka je ka ta ƙira, ka ta ƙira, ba za ka ɗauka ba. In kuma ta yi correcting ɗinka, ya nuna cewa tana so. You understand? Waƴansu mace kuma za ta baka number, in ka je gida ma ko ka ƙira ba ta ɗauka ba. Mata ma suna yin wannan. So lokacin da ta baka number, ko kuma another indirect method, misali, ka gaskiya zan so a ce na ji ra'ayinki. Na ce bari in tambayi mace kuma na ga kina da ilimi. Jiya nake musu ni da abokina wai duka mata mayaudara ne saboda me? Yarinyar da yake nema zai aura ya mata komai da take so a duniya amma sai ta yaudare shi. Ya ce mata duka mayaudara ne. Ni kuma na ce masa a'a, ba zai yiwu a ce mata gaba ɗaya mayaudara ba ne. Amma na ce ni zan tambayi mata wai shin da gaske mata mayaudara ne? In so in ji a'a, za ta ce maka a'a, mata ba yaudara ba ne. You understand? Daga nan kai daman kana so ka karɓi number ta ne amma ka kawo mata wani abu, labari, kana da female psycho, ka kawo mata wani, ka yi diverting attention ɗinka, ka kawo wani labari, you understand, in order ka karɓi number ta saboda kana so ka karɓi number ta. So bayan ka karɓi number wayanta, kuskuren da yake faruwa shine yawanci maza in sun karɓi number waya, in sun je gida, yana zuwa gida kawai zai kira ta. Yana zuwa, "A'a, ni ne wanda muka haɗu da ke na kira ki a kaza da kaza kuma na gan ki gaskiya kin min, ina son ki." Duk lokacin da ka yi abu da wuri, mace za ta ɗauke ka da gaggawa. In za ka fito wa mace soyayya, ka fito mata indirectly. Ka sa abun ya zama abun dariya, tsokana, ko kuma ka sa abun ya birge ta. You understand? Ka iya magana. Misali in ka je ka ce mata, "Kai, gaskiya tun da na gan ki ina son ki kaza." Kana zuwa ka kira ta, To ta riga da ta yi rating ɗinka, ta riga da ta yi rating ɗinka daga lokacin cewa kai baka taɓa nema mace kamar ta ba. Kai local guy ne. Daga zuwa sai ƙirarta kana da gaggawa kuma ba za ta yi soyayya da kai ba. Amma idan ka yi kwana 2 zuwa 3 sai ka ƙira ta. Kana ƙiranta kuma za ka sa abin dariya ne. "Salamu alaikum." Idan sunanta Fatima ne, "Ina magana da Aisha ne?" "A, Fatima ne." "Okay, kina magana da gayen da kika haɗu da shi ɗazu a hanya, ɗan baiwa." You understand? Za ka yi wani abun bada dariya ne. "Wow, that's very good. Kwana biyun nan kin ji ni shiru. Akwai wani project da na sa a gaba ne. Yanzu haka ma ban gama ba, na ce dai bari in ƙira ki. Hope dai kina lafiya." "Lafiya ƙalau." You understand? Daga nan kuma sai ka fito mata, sai kana da female psychology. Kar ka fito mata direct kana son ta daga farko. Farko shine talking stage. Yanda za ka yi investing ɗin soyayyanka, yadda za ka gina soyayyanka. You understand? Ta yaya za ka gina soyayyanka? Kamar yadda na gaya maka, za ka yi mata ka gaskiya farkon haɗuwa na da kai na ga kina da natsuwa, kina da hanci. Imagine ina da hanci, yaran mu za su fito kyawawa. Indirectly kana gaya mata cewa kana son ta ne. You understand? Allah ya baki tsayi. Wow, that's abu ɗaya ne har yanzu ban gan shi ba. Amma sannu a hankali maybe Allah zai nuna min shi. Ka ce mata abu ɗaya ne har yanzu ba ta rasa shi. Za ka sa ta tunani. To wannan tunanin kuma za ta zo ta san me abu ɗayan nan. To wannan tunanin da ka sa ta nan za ta ringa zama curious about you. Because za ta ga cewa wannan yana da kwarjini, yana da confidence, ya taɓa neman mata kyawawa wanda suka fita aji. Baya tsoron magana ma. Maganansa akwai confidence, akwai kwarjini a cikin maganan shi. Okay, kuna cikin maganar ta, bari zan kira ki zuwa anjima. Anjima yayi baka kira ta ba. Bayan kwana ɗaya sai ka kira ta. A hankali ne, a hankali. Daga nan za ta gane cewa kai, wannan namijin yayi saboda me? Ba shi da gaggawa. You understand? Kuma ya iya magana da mace. You understand? Dole ne akwai shi a littafi na, akwai shi a littafi na. Ina da littafi guda biyar inda ake samun kwarjini, yanda ake hira da mace, yanda ake karɓan number mace, yanda ake fahimtar mace. Duk ina da wannan littafin na yi. To abin da maza suka rasa kenan. Maza suna da gaggawa, especially ya ga mace mai kyau. Ita kuma mace mai kyau soyayyarta ta bambanta da kowane, soyayyarta ya bambanta da sauran mata because kafin ka yi soyayya da mace mai kyau sai kana da me? Sai kana da kwarjini, sai kana da emotional control, sai kana iya ɓoye haushinka, sai kuma ba ka ɗaukanta serious. Because mace mai kyau tana da wani abun da ake nufi halo effect. Tana ɗauka cewa maza kowa yana son ta. Sannan kuma maza suna ɗaukan cewa bata kuskure saboda tana da kyau. So dole ne sai ka bambanta cewa kai baka ganin kyau ɗinta ma. Kai kawai kana kallon ta as a normal kowane irin mace. Kana kallon ta kamar she's a normal girl kamar sauran mata. Ita ba, but she's not that special yadda take ɗaukan kanta special. She's not that special to you. Kawai kana ɗaukan ta normal girls ne. Daga nan kuma za ta ringa bambanta ka da sauran saurayinta cewa yadda suke ɗaukan ta, inda suke ko ta halin yaya su birge ta, kai kuma ba ka yin wannan, kai ka fita daban sai da ji kuma tana muradinka. Dole sai kana da terminologies, kana da games kafin ka yi soyayya especially da yarinya kyakkyawa. You understand? Komai yana da tsari kamar yadda na gaya maka, idan bai da tsari abun yana lalacewa. You understand? Abun kuma baya zuwa ko ina. Allah sa mu dace. Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, akwai link na YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Da Allah ya je ya danna min subscribing na YouTube channel ɗina, Usman Adamu Deba insha Allah. Ina so in reach 100,000 subscribers. Allah sa mu dace. Duk wanda ya yi viewing kawai yana shiga in ya danna subscribing ba sai ya yi ba. Yana zuwa kawai ya danna subscribe insha Allah. Most of my videos yanzu duk zai koma YouTube insha Allah. Allah sa mu dace.